Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, karatu na 224, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada dai a manta, a karatu na baya mun tsaya inda Abdin ya juya da gudu bayan da ya ankare cewa Minorita ta biyo shi, ita kuma ta bi shi ne saboda dai dama ita ce ta juya lokacin, kuma abin da take so kenan. Daɗin daɗawa ta gano cewa yana amfani da irin kurkukun da take amfani da ita, ko da ba haka ba ne kuwa, to tabbas idan ta juya lokacin yana gani. Wani abu da ya ƙara tabbatar mata da haka shi ne a daidai wannan lokaci Munich da Archbishop da Sani da dukkanin mabiyansu ba su biyo su ba. Wanda da hakan yake ƙara tabbatarwa da duniya cewa babu wanda ya ankare da lokacin da ta juya baya, fasahar da ta yi amfani da ita mai suna Rewind, wadda ta maida lokaci baya, dukkanin abubuwan da suka faru suka zama ba su faru ba. Babu wani wanda yake iya tunawa sai ita kaɗai, sai kuma yanzu wannan saurayi mai suna Abdin. Idan dai hasashenta gaskiya ne, to saurayin yana ɗaya daga cikin gidaje 10 wanda suka haɗa kai da The Pope. Tabbas tana buƙata ta ga bayansa kafin ma ya zo shi ma ya zama wata matsala, ko kuma ma ya zo ya zama The Pope na biyu. Saboda haka dai ta dage ta ci gaba da binsa da gudu, ba ma ta niyyar ta ba shi dama ya yi nisa da yawa. A filin yaƙin kuma da Munich da Archbishop da Sani dukkaninsu sun shiga mamaki. Babban abin da ya ɗaure musu kai shi ne cewa don me Minorita za ta juya ta bi Abdin? Idan ma akwai wadda ya fi kamata a ce ta bi shi, to fa ba wata bace ba illa Munich. Kasancewar dai Munich ɗin nan yaranta aka kashe. Shin Minorita tana so ta ce tana nuna baƙin cikinta ne, ko kuma tana so ta shiga wa Munich ɗin? Dukkanin dai abubuwan kwata-kwata ba su ma yi musu hankali ba. Archbishop Disani yana kallon Munich yana neman ƙarin bayani. Ita ma Munich kawai kaɗa kafaɗa take yi, domin dai tabbas ba fa ta fahimci abin da yake faruwa ba. Kuma hakan ba abin mamaki ba ne, tunda yake duk su biyun babu wanda yake tuna cewa an yi waccan gwagwarmaya. Bayan ɗan tunani, dukkanin su biyun suka yanke shawara ba sa buƙatar su bi Minorita ko Abdin. A nata ɓangaren Munich tana ganin dama dai me take so, tana so a kashe Abdin ne. Yanzu kuma ta samu za a yi mata haka. Kuma wane dalili ne ya sa Minorita ta bi shi? Wannan ba zai zamo tangarɗa ba, tunda yake dai ta riga ta san cewa Abdin ya kashe wa Minorita mutane. Akwai yiwuwar wannan fushin ne ya sa ta bi shi, duk da yake cewa hakan kuma baya cikin halayenta. A ɗan zaman da suka yi, Munich ta yi ƙoƙari ta gane halayen Minorita ciki da bai. Mace ce wadda a filin yaƙi take da nutsuwa, kuma ba ta bari ire-iren 'yan ƙananan abubuwa irin wannan su ɗauke mata hankali. Tunda dai a yanzun ta juya ta bi shi, to Munich ta san akwai wani abu a ƙasa. To amma kuma haka bai kai ya sa ta juya ta rabu da Archbishop Disani ba. Ta fi kowa sanin cewa idan da a yanzu za ta samu ta kawar da wannan mutum mai suna Disani, da dukkanin wanda suka rage a duniyan nan za su zama kamar wasu kiyasai ne wanda kawai za ta bi su ta tattake su kafin dai ta tabbatar da mulkin duniyar asali a ban ƙasa. Saboda haka tana ganin shi Disanin shi ne mafi alheri ta tsaya ta kawar da shi. Shi kuwa a nasa ɓangaren shehun malamin dama dai tun can ya riga ya san cewa da wannan saurayi da ya zo, da ita ma Minorita da ita Munich ɗin, dukkaninsu abokan gaba ne. Saboda haka idan da ma za su haɗa kai su kashe juna, da haka ya fi so. Saboda hakan ne za ka iya cewa ba shi da wani dalili na juyawa ya bi Abdin da gudu. Su biyun suka fuskanci juna. Kafin ka ce me wannan sun yi tsalle sun afka a juna, yaƙi ƙazamin yaƙi ya rincaɓe. Daga nesa da wajen kuwa kimanin tafiyar kilomita guda, Minorita ce ta cimma Abdin. Daidai wannan lokaci shi ma Abdin ɗin ya san cewa ya yi nisan da waɗancan mutane biyu ba za su iya shigowa cikin faɗansu ba. Saboda haka dai ya ja ya tsaya, musamman duba ga cewa Juwaira tare da Ayek sun fara gajiya, kuma idan ya ci gaba da gudu a irin yadda yake tafiya yanzu ba za su iya bin sa a baya ba, kuma a ƙarshe dai dole zai bar su a baya ya ba Minorita dama ta kashe su. Har yanzu yana da cikakkiyar masaniyar cewa idan dai zai mutu to yana da buƙatar su mutu a tare da Juwaira a kuma kusa da juna, ba don komai ba saboda dai abin da yake so ne ya amfani da ruhinta a kurkuku na gaba ya samar da fasaha domin dai ya ƙara samun wata mataimakiya ta musamman. Saboda haka za ka iya cewa wannan komawa baya a cikin lokaci da aka yi, wanda shi ne sanadiyyar dawowar Juwairar ban ƙasa, ya taimaka wa Abdin matuƙa, kuma ba zai yi wasa da wannan dama ba. Ganin ya tsaya, ita ma Minorita ta saki. Mutane biyar ɗin da suke binta a baya, wanda su ne manyan kwamandanta, su ma suka ja suka tsaya. A daidai wannan lokaci wannan manya ma'abota izza suka fuskanci juna. Minorita ta ɗan rintsa ido tana kallon Abdin wani irin kallo wanda Abdin ya kasa fuskanta. Irin kallon nan ne wanda idan mutum ya samu mara gaskiya zai masa shi. Kamar tana so ta ga wani bayani akan fuskarsa, to amma kuma ta rasa wannan bayani. Bayan ɗan lokaci dai ta girgiza kai, ta buɗe baki ta ce, "Daga wace ƙabila ka fito?" Tabbas Abdin ba shi da niyyar ba ta wannan amsa, domin kuwa ba ya son ya ƙara wa kansa wasu maƙiyan a kan wannan wacce take gabansa. Da a ce za ta ji sunan ƙabilarsa ta kuma koma gida ta haɗa kai da su, da tabbas za ka iya cewa Abdin ya ƙara samun wasu maƙiyan. Hakan ba abin so ba ne a kowane yaƙi, banda ma wannan da yake ciki. Ko baka faɗa ba, na riga na san cewa ka fito ne daga cikin ƙabilu 10 wanda suka haɗa kai da The Pope suka halaka dukkanin wani abu da babban sarki ya gina. Saboda haka ma zai fi maka kyau ka yi bayani, wataƙila ta hakan ka samu sauƙi wajen mutuwa, wataƙila bayan ka mutu ka samu yafiya. Wannan karan lokacin Abdin ne na haɗe gira da yamutse fuska. Su waye kuma ƙabila 10 wanda suka haɗa kai da The Pope? Har yanzu Abdin yana wani mataki wanda bai gama ma fahimtar waye The Pope ɗin ba. Za ka iya cewa a bakin Minorita ya fara jin wannan labari na The Pope, kuma daga ɗan binciken da ya yi da tambayoyi wanda ya yi wa wasu daga cikin manya ma'abota izza makusantan shi The Pope ɗin, har yanzu bai samu wata ingantacciyar amsa wadda za ta haska masa wane ne wancan mutum ba. Amma kuma a yanzu ga wannan mace mai suna Minorita tana ƙoƙarin ma ta ce wai da ƙabilarsa aka haɗa kai, kuma ma wasu ƙabilu ne guda 10. Bari da sannu zan zaƙulo amsar daga cikin bakinka a lokacin da ka fuskanci baka da wata mafita. Ko da Minorita ta ambaci wannan kalmomi, sai jikinta ya canja. Ta ƙara miƙewa tsaye, haske ya ƙara bayyana a cikin jikinta. Ta zare sabuwar takobi. Wannan takobin ba irin na baya ba ne da take amfani da su. Takobi ce ta zahiri wacce aka gina ta da jan ƙarfe. Doguwa ce wadda za ka iya cewa tsayinta ya ɗara tsayin hannun ita Minorita da ɗan taƙi haka. Daɗin daɗawa, a jikin wannan takobi an yi zanen ɗalasimi. Abin mamaki, daga cikin wannan ɗalasimai da aka zana a kan takobi akwai lambobi, lambobin kuma an zana su ne a sifa irin ta sifar agogo. Abdin ba shi da lokacin tsayawa ya nazari a kan wannan lambobi da kuma wannan ɗalasimai, domin kuwa a lokacin da wannan takobi ta bayyana, gabaki ɗaya lokaci ya tsaya cak. Kafin ma ka ce mai wannan Juwaira Ayak da Taren wanda suke bayansa suka ƙame. Daɗin daɗawa ba ma su kaɗai ba, hatta mutane kwamandu mutum biyar da suke bayan Minorita sai da suka ƙame. Dukkaninsu sun tsaya ne a daidai abin da suke yi da. Idan mutum buɗe baki zai magana, za ka samu cewa bakin nasa ya tsaya a buɗe. Idan kuma mutum wani yake kallo, shi ma za ka samu cewa ya ci gaba da ƙura wannan mutumin ido. Babu dai wanda ya ci gaba da motsi a cikinsu daga ita Minoritan sai shi Abdul ɗin. Tabbas wannan mata tana da fasahohi na gaban tunani a fannin lokaci. Zuwa yanzu ba su fafata fafatawa ta haƙiƙa ba tsakaninsu su biyu. To amma kuma Abdul ya ga manya-manyan fasahohi guda uku daga gare ta, irin wanda tun da yake ma a duniya bai ma taɓa ganinsu ba. Ya ga fasaha wadda take tsame mutum, ta tsame wani ɗan shinge, ta jefa mutanen da suke ciki a cikin kurkukun lokaci. Ya ga fasaha wadda take mayar da duniya baya a lokacin da take so kuma a yadda take so. Yanzu kuma yana ganin fasaha wadda take tsame mutane ta tsayar da su cak, ta tsayar musu da lokaci, ya zamanto cewa lokacin da yake kewayensu ba zai motsa ba. A yayin da za kuma ta tsame wasu, su kuma ta rabu da lokacin ya ci gaba da tafiya a tattare da su. Ko wannan fasahohi guda uku kaɗai Minorita take da su, ya cancanta ta tsaya a gaban manyan ma'abota izza wanda suka taɓa matakin gaskiya. A lokacin da mutum ya taɓa matakin da Binasanti, a lokacin ne mutum yake samun gaskiya. Wannan gaskiya tana zuwa ne a fannin fasaha, fasaha maɗaukakiya. Tabbas kowane mutum da ya taɓa wannan mataki, idan da zai samu fasaha ɗaya daga cikin wannan fasahohi uku da Minorita take bazawa, ba zai yi ƙorafi ba. Ko Abdul yana jin cewa da zai taɓa matakin gaskiya, wannan mataki na Dabinasanti, ya samu ɗaya daga cikin wannan fasahohi, to fa da ba zai yi ƙorafi ba. Don me Minorita za ta mallaki wannan fasahohi har guda uku? Kuma ma idan dai hasashensa gaskiya ne, to fa Minorita ba ta gama baje kolin lokaci ba. Tabbas akwai ragowar fasahohi wanda take niyyar fito da su a yanzu. Ai kuwa dai bai ma gama yin tunani ba, wannan budurwa ta yi tsalle kansa da wannan zabgegiyar takobi mai jan ƙarfe. Kafin ma ta ƙaraso, sara wanda ya bayyana a kan iska ɗauke da hayaƙi irin na Nagrinki ya taso ya lanƙwashe a kan iska ya kuma ƙaraso kan Abdin. A daidai wannan lokaci a cikin saran Abdin yana iya ganin al'amura masu ban al'ajabi. Akwai hatimi, akwai kiraye-kiraye na ɗalasimi, daɗin daɗawa kuma akwai dai wannan lambobin da yake gani. Lamba 14, lamba 16, lamba 8, lamba 3 da kuma lamba 21. Wani lokacin sai ka ga wannan lambobi sun canza, amma dai a mafiya yawan lokuta wannan lambobi su yake gani suna haske suna ƙara tunkaro shi. Bai san adadin lokacin da ya wuce ba yana tsaye, to amma dai a wani lokaci wanda bai sani ba sai kawai ya ji jikinsa ya fara ɗaukar zafi. Tuni wannan sara ya riga ya tunkaro daidai inda yake, kuma za ka iya cewa ba ma shi da damar kaucewa wannan sara. Kaɗai abin da ya ceto shi shine tuntuni dai yana cikin domain, kuma a cikin domain ɗin nan bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen amfani da riga ta itace ya kare kansa. Wannan sara ya haɗu da daidai kafaɗar Abdin ta dama, ya kuma sauka har zuwa daidai ƙugunsa na hagu. Za ka iya cewa an samar da saran ne saboda a tsarge Abdin gida biyu. Ko kaɗan babu wata niyya da ake yi na a bar shi ya rayu. Ƙara ta gatari a kan itace ta tashi sama a kan iska. Tsananin ƙarfin harin Ya cicciɓi Abdin ya jifa da shi can baya. A kan hanyarsa ya doke Juwaira, ya doke Ayak, ya kuma doke Taren. Dukkaninsu suka baje a ƙasa. To amma kuma abin mamaki, har yanzu suna kama a cikin lokaci, babu wanda idanuwansa suka canza ko kuma ya yi ƙoƙarin motsa jikinsa. Shi kuwa Abdin tuni an yi jifa da shi can nesa gefe guda. Wani abin al'ajabi shi ne har yanzu rigar nan tasa ta itace fa tana nan. Babu ƙwarzane a jikinta kuma ba ta yage ba. To amma babban sharrin shi ne fasahar ƙarfin saran da waɗannan lambobi da yake gani haɗe da wannan kiraye-kiraye na ɗalasimi da zanen hatimai sun riga sun shiga cikin jikinsa, suna kuma ƙoƙarin su rikirkita masa tsoka su sa jininsa ya ƙone. A daidai wannan lokaci Abdin tsananin zafi ne ya sa ya dawo hayyacinsa ya kuma farfaɗo ya fuskanci fa cewa wannan mata tana da hatsari, hatsari irin na Archbishop Tijjani. Idan bai yi da gaske ba, tabbas a ‘'yan ƙananun daƙiƙu da za su ƙaraso zai isa lahira. Ya haɗe hannunsa guri guda ya kuma kirawo ɗalasimin Nuhu ne. Sai kuma a wannan lokaci ne ya fuskanci cewa fasahar ba fa a kan ruhinsa take aiki ba. Domin dai ga ɗalasimin ya riga an zama an ƙaddamar da shi. To amma kuma Abdin bai ji wani ci gaba ba na sauƙi a cikin jikinsa. Idan ba a kan ruhinsa ba kuma ba a kan jikinsa ba, tabbas wannan fasahar fa izzarsa take taɓawa. Maimakon ya baƙin ciki, sai kawai wani murmushi ya zo masa. Za ka iya cewa idan akwai abu ƙwaya ɗaya da Abdin ya amfana da shi a faɗansa da wancan mutum wanda ya gaji Sarki Biyakin, mutumin da ake kira da XM1411, ba wani abu ba ne illa kalma guda ɗaya: fasahar lokaci. Mutanen da suka zo daga waccan makaranta ta Temporary Loopers sun kasance suna kiran fasahar sarrafa izza da fasahar lokaci, kuma ma suna kiranta da cewa ita ce mazhaba ta uku. Sai dai a ganin Abdin ko kaɗan wannan suna bai dace ba. Yana ganin cewa kawai fasaha ce ta sarrafa izza ba lokaci ba. To amma ya yi musu uzuri, ba don komai ba ganin cewa ita izza ana ƙiyasta ta ne da shekaru, su kuma shekaru kowa ya riga ya san su ne lokaci. Saboda haka dai Abdin bai musu inkari ba. A daidai wannan lokaci wannan ilimi kuma ya taimake shi, domin kuwa ya gano cewa fasahar da Minorita take amfani da ita a kansa ba wata fasaha ba ce ba illa fasahar lokaci. Tunda kuwa fasahar lokaci ce, hakan yake nufin a kan izzarsa take aiki. Domin dai abubuwan guda biyu Abdin ya ƙara gane cewa abubuwa ne wanda suke abu ɗaya kuma iri ɗaya, kuma wanda yake sarrafa lokaci zai iya taɓa izza. Idan kuwa haka ne, to shi ma fasaharsa wadda ya samu bayan da ya taka matakin sarrafa izza a mataki na biyu ba wata fasaha ba ce illa fasaha ta sarrafa lokaci wadda take amfani a kan izza. A daidai wannan lokaci sai kawai Abdin ya haɗe hannayensa guda biyu ya kuma yi amfani da fasahar Nuhu, sai dai kuma a wannan lokaci a kansa ya yi amfani da fasahar maimakon ya yi amfani da fasaha a kan wasu irin yanayin yadda ya saba, sai amfani da fasaha a kansa, to amma kuma a baibai. A dukkan lokacin da Abdin ya ƙona izza, yakan yi amfani da wannan sirri ya tura izza cikin tsarin ruhin abokin gabansa, ya kuma yi amfani da wannan izza ya tarwatsa ruhin na abokin gaban tasa. To amma kuma Abdin a lokaci guda zai iya yin amfani da wannan sirri ya ƙona izza ya kuma tura izzan nan cikin tsarin ruhinsa domin dai ya daidaita izzarsa ya kuma saita mata sahu. Za ka iya cewa fasaha ce iri ɗaya, to amma mai fuska biyu. Waccan fasaha tana kallon gaba ne, wannan kuma baya take kallo. Tuntuni sama da shekara 100 Abdin ya ƙware a kan wannan fasaha.
Saboda haka dai ko kaɗan ba wani abu ba ne a wajensa mai wahala. Ya ƙona izza shekara 100 ya kuma tura wannan izza cikin tsarin ruhinsa. A take dukkanin abin da yake ji na hargitsi da rikicewa ya fita daga cikin kansa. Kai ka ce sai yanzu ɗalasumin Nuhu ni ɗin da ya sa a jikinsa ya fara aiki. Ya miƙe tsaye ya kuma tsaya a kan ƙafafunsa. Dukkanin wata juwa da yake ji da wani rikirkicewa da fasahohinsa suka yi suka ɓace suka kuma dawo daidai. Ita kanta Minorita sai da ta dakata ta kuma ɗan zare ido.